Mata za ta yi azumin nafila sai ta nemi izinin mijinta, to shi kuma mijin idan zai yi sai ya nemi izininta ko kuwa? Asali shi mace tana ƙarƙashin jagorancin mijinta. Idan za ta yi azumin nafila ta gaya wa mijinta saboda ya kawo mata abin buɗe baki. Dan ka san matarka tana azumi, ya kamata a ce an ɗan kawo mata tsire ko balangu ko a siyo mata lemo da ayaba, kaga an kyautata mata. To kaga in bata sanar da kai za ta yi azumi ba, kaga ba ta samu abin buɗe baki ba. Kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, mutum zai iya gano wata sha'awa ta taso masa ya faɗo mata da rana. Sai ya zo ya shirya, ya shirya, ya shirya, ta ce azumi nake. Kaga ai dole a yi rigima. Wallahi wani sai ya karya azumin. Amma ya san kina azumi ba zai ma je ɗauko rigima ba, ya san cewa. Sannan abu na uku, idan kina azumi ya ga ba a gama abinci da wuri ba, ya san yau kina jin kishirwa. Duk abin da yake so a yi da wuri, ya zo ta raba a yi shara ba ko ba a gyara kaza ba a yi kaza ba, sai ce ya baki uzuri saboda azumi. To saboda haka akwai hikimomi da yawa na mace ta sanar da mijinta za ta yi azumi. Amma shi ya sanar da ke yana zai azumi, ai dama dole zai sanar, tunda wa zai ɗora abincin sahur, wa zai, ai dole ma ki san yana azumi ke. Saboda da zai ci a kawo masa abin sahur, zai ci a kawo masa abin buɗe baki. Kuma bai gaya miki yana azumi ba, ya cuci kansa, domin zai dawo ba a yi masa abin buɗe baki ba, ba a yi masa abin sahur ba. In ga shi ana gaba ma ko bai gaya miki ba, ya kamata ki san yana azumi. To da haka wannan shine hikimar. Duk abin da shari'a ta ce a yi, akwai hikima. Idan maza ta ce su yi, bata ce mata su yi ba, to akwai hikimar ta sa aka ce matan su yi. Idan namiji aka ce yi, dan wasu matan suna ga wa duk abin da aka ce wa namiji wasu an ce ga nasu, wasu kuma mazan suna ga duk abin da aka ce ga na mace sai an ce ga nasu. Malam, ku tsaya iya nakun nan, kuma ku tsaya iya nakun nan waɗanda Allah ya ba ku ɗin nan, kuma ku tsaya iya wanda Allah ya ba ku nan. Akwai hikimomi da yawa da ke cikin abin da aka sa ku mata ku yi wa maza, haka kuma maza ku yi wa mata. Yanzu da yawa ba mu gano hikima ba ta ba wa namiji biyu a ba mace ɗaya. Amma da tafiya ta yi tafiya, ana tafiya, ana tafiya, Turawa suna ta hantaran mu, sai an raba gado daidai, sai an raba gado daidai, dole a ba mace biyu yadda ake ba namiji biyu, ko a ba namiji ɗaya yake ake ba mace ɗaya. Sai muka fara bincike akan hikima. Tunda mu musulmi mun yarda da abin da Allah ya ce, ko ba mu gano hikimar ba. A ba mu biyu a ba su ɗaya, haka muke ta tafiya. Su sun yarda su karɓi ɗaya, mu mun yarda mu karɓi biyun. To amma da makiya musulunci suka yi cakan mu cewa mun zalunce su, mun ba su ɗaya, mun karɓi biyu. Sai muka ce to wai ma meye hikimar ta sa aka ce mu karɓi biyu, me hikimar ta sa aka ce su ɗauki ɗaya? Sai muka gane biyun nan da aka ba mu an kuma karɓe mana su ta wata hanya an mayar musu. Ga hanyoyin guda takwas. Na farko, in za ka auri mace, kai za ka biya sadaki. A cikin nawa ake biyan sadaki? A cikin biyunka. In za ka auri mace, kai za ka kama gida haya, ko ka sai gida, ko ka gina gida. Akwai wanda yake gina gidan miliyan 1000 ya saka matarsa a ciki. Wallahi miliyan 1000 zai gina gida kawai don amaryarsa ta shiga ciki. Yanzu wannan na ci a bashi biyu, za ki tsaya kina wani zazzara ido. Yanzu wani kai, yanzu wani yana na wallahi ya fara siyan fili, in ka tambaye sai ci aure zai. Gidan nan fa da kake ginawa fa nata ne. Me ake cewa? Gidan hajiya. Gidanta ne, gidanta ne, gidan. Sannan kuma ita tafi cin moriyar gidan fiye da kai. Kwana nawa muke a gidan? Wuni gaba ɗaya kana waje. In kai tafiya gaba ɗaya, amma ita awa 24 tana cikin gidan nan, ita take gyarawa, ta rushe inda take so, ta bige inda take so, ta ba inda take so, haka haka. In ta ga dama wata ran gaba ta wuce ma ta kulle ƙofar gidan, ka zo ka kwankwasa ta ki buɗewa, kuma ta san gidanka ne, amma ya zama nata. Da ta haihu shikenan ka mutu, ita da na 'ya'yanta ne, shikenan fa. Kun ji wannan ciyarwa. Kun ji na biyu, shayarwa. Duk abin da za ta ci mu muke kawa, duk abin da za su sha mu muke kawa, duk tufafin da za su ɗaura mu muke kawowa, duk ciwon da suka yi mu muke siyan magani. Ko in sun haihu, da ragon na suna da na ƙauri Da kayan barka, da kayanta da za ta sa, da wanda jaririn zai sa, da itacen da za a yi wanka, da kuɗin maganin da za a biya a asibiti, in operation za a yi, duka kai ake wa operation ɗin a kwakwalwarka. Ta haihu da ciki, kai kuma ka haihu da ƙwaƙwalwa. To duk kaga, to yanzu wannan na an ce a baka biyu, sabulun wanka, oman wanki. In ilimi za ta ca za a yi, mai gida kawo kuɗi, duk fitar da za a kai za ka ba da kuɗin mota, duk katin da za ka kai za ka biya kuɗin kati, ka biya kuɗin magani, ka biya kuɗin mota. Duk abin da mutane suke samu a waje, duk dukiyar da maza suke samu a waje, kaso 99.9 suna kashewa a gidansu ne da iyalansu. To yanzu an ce a baki ɗaya a ba mu biyu, biyun ba an damu. To yanzu aka ce to shikenan, a ba su biyun a ba mu biyu, amma a zo duk harkar gida a raba ta daidai. In na ce fa ne yau, ke kuma ki yi gobe. In an yi wannan haihuwar na sai rago, ta gaba ke za ki sai rago. In na biya kuɗin haya na wannan watan, ke za ki biya na wata gaba. In na biya yara kuɗin makaranta na wannan tam ɗin, ke za ki biya na tam gaba. Fito mu fita waje mu je mu nema tare. Wahala za su sha. Yasa Allah ya musu gata, ya ce babanki ya kula da ke in kina yarinya, mijinki ya kula da ke in kin yi aure, ‘ya'yanki su kula da ke in kin tsufa. Akwai mutuncin da ya fi wannan? To saboda haka ba sai an ce wai ce ta gaya maka za ta yi azumi ba kar makalla. Tambaya ta ita ce, ni ce baka ce an ce ba a kashe musulmi idan ya kashe kafiri ko bawa. Don Allah mala, ina neman ƙarin bayani. To kaga akwai ƙarin bayani dole. Yanzu kawai sai musulmi yana sai fito ya zama ɗan fashi da makami, shi musulmi ne, sai tare kirista ya kashe shi ya ƙwace kuɗinsa. Sai a kai shi gaba alƙali, alƙali ya ce ai wanda ka kashe ba musulmi ba ne, a sake shi. Akwai wasu siffofi da wasu kamanni da wasu halayen da in musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, gille masa kai ake shi ma. Ya tare shi, ya sa wuka a gaban jama'a, yanka shi. Ana zaman lafiya, ba faɗa ake ba, rigima ake ba. Don su waɗanda ba musulmin ba kashi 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 ne, har kashi biyar. Akwai muharib, mai yaƙanmu, ko muharab, wanda muke yaƙarsa, ya kawo mana hari, mu kai musu hari, suna neman mu ruwa a jallo, muna neman su ruwa a jallo. Yanzu ka buge wancan a ce ka biya, ko zai buge ka a ce ya biya? Dama kowa neman kowa yake ruwa a jallo. Amma akwai zimmi, shi ba musulmi ba ne, amma uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, ko garin ku ɗaya, ko ƙasar ku ɗaya, ko local government ɗin ku ɗaya, ko jan ku ɗaya, ko jihar ku ɗaya, ko local government ɗin ku ɗaya. Kai kana sallah, shi baya yi, wa ce ka taɓa shi? Zimmi kenan. Yayi musuluncin kai musuluncin ka, yayi kafircin sa, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Kakka cuce shi, kai ya cuce ka. Hulɗa ta yau da gobe da ayi. Bai da lafiya, duba shi. Yana jin yunwa, ba shi abinci. Yana jin kishirwa, ba shi ruwa. Yana neman taimako, taimake shi. An masa mutuwa, kai masa sori. An masa abin farin ciki, ka je ka taya shi murna. Bakin ciki ya same shi, ka taya shi bakin ciki. Waɗannan duk mu'amala ce musulunci ya yarda da wannan. La yanhaku an lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Wannan shi ake kira zimmi. Sannan akwai musta'amin. Musta'amin shine wanda gwamnati take bashi biza. Sai wani daga Isra'ila ya nemi biza a Najeriya, aka bashi biza, zai zo Kano ya research. Ka gan shi hanya sai ka buge shi? A'a, saboda gwamnati ta yarda ya shigo, ya gaya mata abin da zai yi, kuma ta bashi dama, watakila ma ya zo ya musulunta. Za ko ta baturiya da ta zo daga London tana bincike a lokacin nan, ta zauna a Kano tana bincike, watakila abin da ya kata daban kuma abin da ta gani daban, sai ta ki koma garinsu. Ta ce a kai ta ta musulunta. Bayan ta musulunta, ta tura aka kawo mata kuɗinta, ta kama wa mutane haya wajen gidaje 50, ta kama haya, ita take biya duk shekara. Kuma tana na hayin za a Kano. Ta musulunta, ta auri wani, ta yi zaman ta a ɗakinta. Yanzu da ba a bata dama ta shigo ba, ƙarerayin da aka yi a kanmu da ba zai canza mata ido ba. Yanzu da wasu suka tattara bayanai suka je suka kai ƙasa Amurka cewa mun yi, mun kashe waye, mun kashe waye, mun kashe waye. Yanzu da Amurka suka nutsu suka yi bincike na gaskiya, me suka ce yanzu a rahotonsu? Sun gano cewa wannan rahoton na farko ƙarya ne. Cewa wannan ta'addanci da ake yana haɗawa da musulmi, yana haɗawa da wanda ba musulmi ba, kuma wani musulmin ma sun fi yawa. Kwanan nan ma masallaci wani je kashe musulmi a Maiduguri. Musulmi kaf wanda duk ya shiga masallaci dai an san musulmi ne, kuma wani je jefa a masallaci. To ka gani? To an za a ce ƙasa mai ƙarfi irin wannan, wacce take da ƙarfin bincike irin wannan, amma har bata bambance masallaci da coci ba. Kaga ashe duk abin da take ashe barazana ne. Masallaci shine mai alaman tauraro, coci shine mai alaman cross.
To shi ne. To akwai zimmi, akwai musta'amin, akwai harbi, ko akwai wanne? Ahalin zimma, musta'amin, harbi, muharib. Akwai mu'ahad kuma, shine na huɗu. Mu'ahad shine wanda aka kulla wata yarjejeniya da shi a rubuce cewa da mu da ku an daina kaza, an daina kaza, ko mu da ku za a yi kaza, za a yi kaza. Sai aka ce da ƙasar mu da waccan ƙasar za a dinga kasuwanci, amma ba harka addini, kowa ya addininsa, amma kasuwanci za mu dinga. Sai wani ya zo yana kasuwanci, na mu da shi? Dama abin da muka kulla yarjejeniya da shi kenan, a shigo a yi kasuwanci, mu shiga su kasuwanci, shikenan. Yanzu China ƙasa ba maguza ba ne, amma me muka fi siye a duniya yanzu? To, saboda ba maguzancin muke siyowa ba, su ma ko ba musuluncin mu suke siye ba, kayansu muke siya. Su ma sun ga kulikulin mu da goruban mu su siya. Ka gani, da soɓo da waye da sauran su siya, da rogo duk ana kai musu suna siya. Inda su komai ci suke. Haka dangaru yanzu da ana train ɗin kadangaru, wani ya ga kadangaru akan garu, wani ɗan China ya kallo ya ce, "How much?" Ya ce, "No, it's free for China." Ya ce, "It's free for China? No problem?" Ya ce, "No problem." Sai ya bi da gudu, suna ta kakkama suna saka a buhu. Su a gurin su wannan gona za ka kawai ta kiwon kadangaru kawai, ana layi, ana yin tsiransu ana ci. Sai ya gansu akan katangar mu ba ma ci. Ce aka ce ba na kowa ba ne, free. Ce free, ba gonar wani bace, aka ce ba wani ne yake kiwo ba, aka ce na banza ne, kwashi. Yanzu kai kana ganin kadangaru duk sun kusa cinye da berayenmu da kadangarunmu, duk sun kusa cinye su. A ci maciji, a ci kadangare, a ci bera, a ci kyankyaso, a ci tana, duk ci suke yi. Malam, shin ya ake tada iqama? Ka tafi wajen ladan. Ya ce wai malam, idan mutum ya zurfi a tauhidi, wai tunaninsa zai iya rikicewa. Gaskiya ba tauhidin da Allah ya zo ya aiko manzo Allah da shi ba. In dai tauhidin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ne, in kai zurfi a cikinsa ƙara sanin Allah za ka yi. Amma idan falsafa ka shiga da sunan addini, to shine hatsarin. Shiga falsafa da sunan addini yana da hatsari. Don falsafa abu ne na awon hankali, awon hankali, awon hankali, awon hankali da wasu tambayoyi marasa amsa na shiririta. Su za a yi taimaka. Ta yin waɗannan tambayoyi na shiririta waɗanda ba su da amsa, kuma ba su zo ba, kuma ba a yi su a shari'a ba, kuma shari'a ba ta ce a yi su ba, kaga mutum ya shiga wannan, dole ya shiga shiririta. Ta ce shikenan, kafin sa sai me, bayan sa sai me, in wannan duniya ta kare za a yi wata sabuwa ko ba za a yi wata sabuwa ba, za a yi ko wani manzan ko ba za a yi ko wani manzan ba, za a yi wata aljanna, a sake yin wuta, a sake yin shedan, a sake yin waye gaya maka? Ina ruwanka da wannan? Me ya shafe ka da waɗannan tambayoyi? In Allah ya za yan aljanna aljanna, ya sa ya wuta yan wuta, duniya a ruguje ta, komai ya kare, to shikenan Allah zai ci gaba da yin wasu halittun, da yin wata aljanna, da yin wata wutar, ko shikenan an daina yin mutum, ko mutum ya kare? Wa ya sa ka? A ina kaga wannan tambayar? Amfanin me za ta yi maka? To irin waɗannan shiriritar shine malamai suka ce a daina zurfafawa. Falsafa ake shiga da sunan addini, shi ake kira ilmul kalami. Dama sun ce ilimi biyar ne. Akwai ilimin da ake kiransa hayatud dini. Ilimi ne sunansa hayatud dini, shine ilmut tauhid allazi ja'a bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ake kira dawa'ud dini, ilimi ne sunansa dawa'ud dini, shine ilmul fiqh, ilimin da zai koya maka alwala da sallah da tsarki da zakka da haji da bin iyaye da sauransu. Sannan akwai ukun da ake kiransa ilimin da ake kiransa wato abin nan da'ud dini. Ilimi ne amma shine ciwon addini, shine ilimin sihiri da tsafi. In ka shiga ilimin sihiri da tsafi, to ka shiga ilimin da zai lalata maka rayuwa. Akwai ilimin da ake kiransa halakud dini, shine ilimin falsafa. Ka shiga ilimin falsafa, ilimin da bai da amfani, ilimin da zai sa maka tambayoyin da ba su da amsa, ya rikita maka ƙwaƙwalwa. Don ka shiga wannan, ka samu halakud dini. Akwai kuma ilimin da mu'inud dini, shine ilimin sana'a, ilimin likitanci, ilimin sana'a, ilimin kira, ilimin noma, ilimin kiwo. Waɗannan ai taimakawa addini yake.
Idan muna da likitocinmu da injiniyoyinmu da masana harkar noma da kiwo da kasuwanci, za mu yi ta gine-gine, za mu yi ta kasuwanni, za mu yi ta yin gadoji, za mu gyara ƙasarmu, za mu haskaka garinmu, za mu samu arziki. Arzikin zai ƙara mana ƙarfin bin Allah, zai ƙara mana kwanciyar hankali. Mi ta aure, a ta haihuwa 'ya'ya, su ta cika masallatai da gurin ibada, cika wurin aiki. A zo ana gosulan mutane, wani na bin wani a baya, ana cewa kai ku dakata, waɗannan unguwar su wuce, tsaya waɗannan su wuce, ana ba mutane hannu saboda yawansu. Kuma duk mu ne, kuma kowa mutumin kirki ne, ba wanda zai ga abin wani ya ɗauka. Kaga wannan aka kai wannan adadin shine ake buƙata. Amma al'umma ta zamo ba ilimi, ilimin addini, ba ilimin sana'a, sai shiririta da zage-zage da cin mutunci, to ba a samun ci gaba. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.